Kwankwasiya ƙungiya ce, muna cikinta, yanzu mun fita saboda rashin adalci. Akwai wanda suke kwankwasiyar a yanzu suna yin NNPP mai kayan marmari, dan sun san tsagin littafi ƙarya ne. Saboda rashin adalci da rashin sanin darajar wanda i bautawa abu da wanda yake son harkar dan Allah da ake yi, da an maida harkar sana'a da karɓe-karɓe, shi sa muka fita muka daina tsarin. Mu ba APC ba, mu PDP ta kore mu, mu da mun zo jam'iyya mutum ya rufa mana asiri, ta ya za mu bar wannan jam'iyyar? Haka jam'iyyar NNPP jagorancin Mr. Boniface, ƙarƙashin shugabancin Mejo Abu a ƙasa, ƙarƙashin shugabancin Sanata Masaul Jibrin El Dogo a jihar Kano, ƙarƙashin shugabanci na Chairman Kano Central, mu ne halattaccen shugabannin jam'iyya. Dungura ba shugaban jam'iyya ba ne.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Yau ne a mun tashi mun ji wata sanarwa daga bakin wani yaro, domin Hashim Suleiman Dungura ba shugaban jam'iyyar NNPP ba ne. Kotu uku sun ba da judgment, sun ba da verdict cewar Mr. Boniface shine ke da jam'iyyar NNPP, kuma tambarinta kwandon daɗi, kuma kotunan nan duk sun ba da damar a je a yi zaɓe, kuma an yi zaɓuɓɓuka, mun yi komai, mun zama shugabanni na jam'iyya. Mu a jihar Kano, a mai girma Sanata Jibrin El Doguwa shine chairman party namu na NNPP. Ni His Excellency Alhaji Gazali Musa Muhammad Obasanjo ni ne chairman Kano Central na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. To amma sai muka ji wata sanarwa daga wani shirme, kana maganar cewar ka dakatar da member Alhaji Kabiru Alhassan Rurum, ka dakatar da Sanata Kawu Sumaila, ka dakatar da Rep Aliyu Sani Madaki, ka dakatar da member Abdullahi Sani Rogo. To ya kamata mutane ku diga ganewa, idan mafaɗin magana wawa ne, bai kamata majiyanta su zama wawaye ba. Domin yanzu al'ummar jihar Kano zuba muku ido suka yi, kuna allan baku da dukiyarsu, muna muku shiru, muna muku shiru. To amma na fahimci cewa lokaci ya fara gabatowa wanda dole sai an dinga wayar da jama'ar jihar Kano.
Honorable, idan ka ce haka fa, wa'annan duka 'yan takarar da ka lissafo da jam'iyyar nan ta dakatar da su, duka a ƙarƙashin jam'iyyar nan suka yi takara kuma Sannan
a ƙarƙashin mu suke. a ƙarƙashin Sanata Mas'ud Jibrin El Dogo suke, a ƙarƙashi na suke a matsayina na chairman Kano Central.
Suke neman wannan kujera, kuma aka ga a'a shine ya jagoranci rantsar da su duka a wancan lokacin a matsayin A matsayin 'yan Kwankwasiya kuma a matsayin 'yan jam'iyyar NNPP tsarinsa.
Waye jagoranci rantsar da su? Kwankwasiya ƙungiya ce, muna cikinta, yanzu mun fita saboda rashin adalci.
To amma su
wanda suka rage su kanci ne mana. Akwai wanda suke kwankwasiyar a yanzu suna yin NNPP mai kayan marmari, dan sun san tsagin littafi ƙarya ne. Saboda rashin adalci da rashin sanin darajar wanda i bautawa abu da wanda yake son harkar dan Allah da ake yi, da an maida harkar sana'a da karɓe-karɓe, shi sa muka fita muka daina tsarin. Yau kuma muka bi tsarin gaskiya. Ya raka zuwa mutum ya baka aron jam'iyya, an yi taimako, baka da inda za ka hau kawo platform ka yi takara. Don muka samu da mu ba APC ba, mu PDP ta kore mu, mu da mun zo jam'iyya mutum ya rufa mana asiri, ta ya za mu bar wannan jam'iyyar? Haka jam'iyyar NNPP jagorancin Mr. Boniface, ƙarƙashin shugabancin Mejo Abu a ƙasa, ƙarƙashin shugabancin Sanata Masaul Jibrin El Dogo a jihar Kano, ƙarƙashin shugabanci na Chairman Kano Central, mu ne halattaccen shugabannin jam'iyya. Dungura ba shugaban jam'iyya ba ne, ƙarya yake yi. Mun zaɓi gwamnatin jihar Kano, gwamna Abba Kabiru Yusuf, A jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Gashi yana cin arzikinta shi da ɗansa da 'yan uwansa da wa'anda suke so su ci daɗi lafiya. Yau mutan Kano suna kallo, lokaci alƙali, mutan Kano ba azzalumai ba ne. Da ko jam'iyyar Iblis kake, in kai mutumin kirki ne, mutan Kano za su zaɓe ka. A ci daɗi lafiya, lokaci ne alƙali. To in lokaci yayi kowa zai ɗau matsayinsa, amma dai yanzu babu wanda ya isa ya ce ya kore mu daga jam'iyyar NNPP.
To amma yanzu a matsayin
Domin ba daga gidanku aka kafa ta ba, ba babanka ne Mr. Boniface ba, ba babanka ne Mejo Abu ba. Yawwa, jam'iyyar NNPP jam'iyya ce ta 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Kuma ina godiya ga Minista Abdullahi Atta da ya fara kiranye-kiranye zai canja jam'iyya. To haka ina kira gare ka mai girma minista, jam'iyya dai ga NNPP mai kayan marmari wanda mutane masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke cikinta, wanda al'ummar jihar Kano suke so da ma faɗin Najeriya. Kuma ina kira duka 'yan APC duk ka fahimta, jam'iyya ta dare biyu kai a bakinka kenan.
To wai wane ɓangaren zai shiga? Tunda jam'iyyar ta kuma ta dare biyu, kuma shi ma magana yake akan jam'iyyarsa tana ƙoƙarin darewa biyu.
Jam'iyyar mu a haɗe take, NNPP mai kayan marmari, ba wani darewa.
To wadda take gwamnati.
Ka ji ni da kyau, idan mun kafa gwamnati an ɗauki kwandon daɗi an shiga da shi gida, an canja da littafi, ana cin kayan daɗin da kayan marmari da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da ƙanne da wa'anda ake so. Ka fuskanci da kyau? Ka fuskanci da kyau? Wannan ba wani abu ba ne, lokaci ne zai alƙalanci. Ka fuskanci dan Najeriya ai kaga ba ta uban kowa bace ba.
Yanzu a matsayinka na shugaban jam'iyya,
Ka ji, Najeriya fa da kake gani ba ta uban kowa bace. Najeriya ƙasa ce haɗaɗɗiya, Igbo, Hausa, ka gane ko, da kowa da kowa da Yoruba. Da haka ake haɗuwa jimilla a kafa shugabanci. Haka jihar Kano nan ba ta baban kowa bace ba. Yawwa, dukan mu 'yan jihar Kano ne, babu wanda ya sayi mana gorin Kano. Yau kiran yi kiran da ka ji na NAPC, mu muna da buƙatar su. Mu muna buƙatar mai girma minista Atta a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Muna buƙatar mai girma Barau Jibrin Maliya a jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari. Muna buƙatar mai girma Alhaji Murtala Sule Garo a jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari.
Duk fa 'yan takara wa'anda suke neman takara ne, wace takara za ku ba su takara?
Ina gaya maka cewar duk maganar takara dai kowaye zai zo mutum ɗaya ne zai, kuma mu duk wanda Allah ya ba za mu zo mu bi shi. Kada da Abdullahi Abbas ma muna buƙatar sa jam'iyyar mu mai kayan marmari. Ya dawo a zo a haɗa yi siyasa. Ka gane ko? Maganar siyasa ba maganar wane ko me aka yi wa juna, a zo a haɗa a gyara domin mu kori son rai da zalunci da ƙarya.
To me yasa ba za ku gyara tsakaninku ba? Ita jam'iyyar taku ta cikin gida ku gyara tsakaninku a madadin ka dinga kiran na waje.
Mu tsakanin mu to ai in ka duba kai kanka adalci, mu aka zalunta. Yau ba a isa ka zaɓen ba babu mu. Ƙarya yaro yake taka rawar da muka taka a lokacin da ake nema. Haka duk wanda zai zo Abubakar yi wata magana, mu kallon sa muke yi. Kai saka abin da Aliyu Sani ma da ke yi, kai saka abin da Kawu Sumaila yi, kai saka abin da Kabiru Rime, kai saka abin da Garzali Obasanjo yi. In ka isa ka fito ko a yanzu ka zo ka ce zaka tafuka. Hanyoyin cin zaɓe kullum ina ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano suna da yawa ta kowane ɓangare. Alhamdulillah mun ba da gudunmawa. Amma tun da haka ne kuma hakan aka ce, to bismillah mana. Me jiya ta bare yau. Mahaukacin kare ma yayi ya gama, ballanta na sibilli da sibilliya. Lokaci ne kuma alƙali ne kuma zai zo. Abubakar zai zo. Haka ku daina amfani da wani shirme wanda bai san me yake yi ba, ba ƙauye ba gidaje, ya fito yana cewa wai ya koruwa ne, ya koruwa ne, ya koruwa ne.
Yanzu menene matsayar ku game da wannan sanarwar da aka fitar ta dakatar da wa'annan?
Kai da kaje dungura kai jam'iyyar APC da Ganduje, ka zo 2019 kana rarage fa ka da cikin mu muna kwankwasiyan nan, an zaɓi Abba a gwamna, mun gama wahala an yi inconclusive, zarra ka koma ka gudu gurin Ganduje, sai dai ƙara gane kai munafiki ne ya koro ka. Kai kana da bakin da za ka koro wasu daga jam'iyya. Ya kamata mutane ku gane idan mutum yana da hankali yayi magana sai ku tsaya ku saurari me yake faɗa. Duk ɗan kwankwasiyan da zai ma kalli dungura a kwankwasiya wai yanzu dan ana gwamnati, kawai ɗori ɗosa ɗori ɗufi ne kamar yadda ake ɗora yaran nan da ba za su iya cin akwatuna ba a muƙaman da za su more, kuma an hana su morewa, kuma a zo zaɓe kuma hali ya halinsa. Maga yaron da ya sai zo ya tsaya da mu akwatuna.
Har yanzu Garzali Obasanjo yana nan da fushin takarar da aka hana shi kenan.
Me ya haɗa da wani fushin takara? Takarar da aka siya ta kuɗi. Wannan magana ta wuce, magana miki ta ci gaban jihar Kano. Fushin takara da meye wanda ka ba takarar ko wanda kake so ya fi mu.
Ko ya fi mu buɗe ido, ko ya fi mu sanin duniya, ko ya fi mu sanin duk wannan shirme ne kawai da mutane. Yawa, adalci ne ba a yi mana ba, ba a nuna mana ƙauna ba. Da haka ba za mu ci gaba da mutuntun da kai ba Allah ba ne ba. Ba ka da wuta, kai ba arzaku ba ne, kai ba latifu ba ne, kai ba almuhi ba ne, kai ba arzaku ba ne ba. To wane ne kai? Duk abin da ga Allah ya mutum Allah ne. Ka fuskanci ni? Yawwa, magana takara ai su tsagin su, su tsarin su zan taimaka da wani interest ɗina da nake so a taimaki al'umma.
Amma me yasa ba ku dangana ba kun ci gaba da bin tsarin?
Ai magana takara ta wuce, magana jam'iyya muke yi, magana jihar Kano muke a gaba. Babu yadda za a yi jihar Kano a zo a maida ita baya. Ka gane ko? Ina so ka sani, na ƙara faɗa na maimaita, Kwankwaso Ganduje sun maida jihar Kano baya, sun kuma zalunci jihar Kano, kuma tsakaninmu da su Allah ya isa. Kuma in Allah da sai mu a matsayin mu na matasa mun kori wannan abin mun gyara. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku matasa da muke gaya muku kun gane, to babu ta da za a yi ko masarautu yanzu an daina bauta. Yau ku zo mutane da yancin mu, ku zo ku mai da mu bayi. Yau kawai interest ɗinku da ƴaƴanku da matanku shine. Yau ku zo ku ga mai ihu ku yi ta ɓaɓatu kuna, amma ƙarya kuke faɗa. Zuciyarku ba haka ba ne ba. Sai wanda kuke so, wanda zai kai muku finci. Don ta wannan ta bayyana yayi sun kuma sun kuma, ta wannan kuma ya fi wannan ƙwaƙwalwa. Naka dukkan su azzalumai ne alaji. A zo a nemo sabon tsari alaji, a samu matashi ya zo ya jagoranci mutane. Shine kawai mu a tsarin da muke kenan.
Yanzu a tafiyar da ake ta matasan a yanzu ga kunan kuna nan kuna ta motsawa.
Muna nan insha Allah.
Wane irin wa kake gani za a iya kawo wanda zai iya daidaita?
Wannan sai lokaci yayi. Mu dai muna kira ga kowa ya zo, in lokaci yayi sai Allah ya ba mu sa'a a yadda za a yi wani bawan Allah masoyin mutane ya samu, ba wanda zai je ɗansa ya zama biloniya ba, yana raina mutane, kana gudun mutane, kai kana ai magana wane ne, wane ne, wane ne, ka rasa can su ce su ma ba daɗi suke ji ba, su can gidan dogon saman nan an dawo ƙasan, kai ba ganuwa kake ba, mutane ba sa ganin ka, ka kasa taimakon mutane. Yawwa, ka gane ko?
Don me yasa Garzali Obasanjo ba za ku zauna ku yi shawara da mutanen nan ba, kai ba su shawara kan yadda ya kamata su gudanar da tsarin nan?
Ina so in gaya maka cewar wannan yayi ƙarya, wannan yayi ƙarya, ka rasa cewar yaron ne mai ƙarya ko babban ne mai ƙarya. Haka da Allah duk wani abu ka tsaya kai, Allah ne yake abinsa. Da babu wani wanda ya siye ma abu sai Allah. Ni na kira ga mutane yan jam'iyyar NNPP, mu dai gwamnati tamu ce, a ƙarƙashin mu kake gwamna, in dai mutukar kana NNPP, Abba Kabir Yusuf kana ƙarƙashin mu. Yawwa, yau ka fice ka bar NNPP shikenan, Allah raka taki gona. Amma muddin da sunan NNPP kake amfani da logon kayan marmari, kayan da ake zagin mu yan adawa da kayan gwari, a ita muka zaɓe ka gwamnan Kano, kuma kai ne gwamnan mu, kuma duk haƙƙin mu in ka ƙi ba mu, Allah ya isa tsakanin mu da kai, Allah kuma sai ya saka mana, domin baka kawo an taimaki yan jam'iyya ba.
To ai ba da logon kayan marmarin yake.
Kuma ga ciyarwa azumi nan tato, dole ka kira mu mai mutum da kai, mu zauna da kai, ka zo ka ba da haƙƙin al'umma na yan jam'iyya, yadda muka dinga bi masallatai da makarantu muna sa mutane suna fitowa suka zaɓe ka. Dole ka zo, mutanen nan suna mana magana, mu zo a jam'iyyance a taimaka musu, ba ka ɗauko kamfani 4 ko 3 na wasu mata ba ka ce su za ka ba aikin ciyarwa a jihar Kano, ba ka ba 'yan jam'iyya ba. In kai haka ka yi zalunci kuma Allah ya isa.